أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعد، والسلام عليكم ورحمة الله. Yau muna 19 ga watan Jumada al-Akhira, shekara ta 1442, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 2, 2021 miladiya. Allah ta'ala ya ba mu ikon dawowa ci gaba da wannan karatu mai albarka wanda muka fara mako da ya gabata. Saboda haka wannan shi darasi na biyu a wannan littafi mai albarka na Mukhtasar al-Akhdari fil Ibadat ala mazhab al-Imam Malik, wato littafin da yake takaitacce ɓangaren ibadu akan mazhabar Imam Malik, wanda babban malami Abu Zaidin a Sheikh Abdurrahman al-Akhdari ya rubuta. Allah ta'ala ya kansa da rahma. Yau insha Allah inda za mu tashi shine farkon wannan littafi kai tsaye, daga inda malam yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Awwalu ma yajibu alal mukallaf, farkon abin da yake wajaba akan mukallaf, tashihu imanihi, inganta imaninsa. Idan aka ce ma yajibu, abin da yake wajabta, me alwajibu? Alwajibu a wajen malaman usulul fiqh shine ma yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tariku. Abinda idan mutum yayi za a bashi lada, idan ko bai yi ba za a iya masa azaba. Allah zai yi azabtar da shi akan bai yi ba. Wato nauyi ne da Allah ta'ala ya dora masa wanda dole ya yi, dole ya sauke. Ko dai wajibi da ke tsakanin bawa da mahaliccinsa, ko wajibi da ke tsakanin bawa da ƴan uwansa bayi, kamar abin da ya shafi ɓangaren mu'amala da sauran haƙoƙi. Wannan shine wajibi, ma yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Idan mutum yayi za a bashi lada, idan bai yi ba za a yi masa hukuma, sai dai wanda ya tuba Allah ya gafarta masa. To farkon abin da yake wajibi, wato haƙƙin da yake wajibi akan al-mukallaf, shine tashihu imani. To shi waye mukallaf? Mukallaf shine wanda aka kallafa masa wajibcin bin Allah, wanda wannan taklifi yana da ka'idoji. Wajibi ne ya zama cewa wannan kafin a kallafa masa bin Allah ya zama baligi ne, mai hankali ne, abin da yawancin malamai suke fasara mukallaf al-balighul aqil. Amma wanda ba baligi ba, yaro ƙarami, ba mukallafi ba ne. Haka nan wanda ba mai hankali ba, mahaukaci, ba mukallafi ba ne. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce rufi alqalam an thalatha, an ɗauki alƙalami na rubutun hukunce-hukunce tsakanin Allah da bayi gaba da mutum. Mutum na farko shine anil majnuni hatta ya fika, an ɗauke wa mahaukaci alƙalami har sai in ya warke ya dawo mai hankali. Amma lokacin da yake cikin rashin hankali ba za a rubuta masa abin da yi ko abin da bai yi ba. Haka nan wa anis sabi hatta ya tare, yaro ƙarami an ɗauke masa alƙalami har sai ya balaga. Sannan kuma wa anin na'imi hatta ya staiqi, mai barci sai ya farka. Amma kamar yadda muka faɗa, wannan haƙoƙi da ke tsakanin bawa da mahalicci kenan, shi ne Allah ya ɗauke. Amma in tsakanin bawa da ƴan uwansa bayi ne, Allah ba lallai ya ɗauke wannan ba. Ɗaya cikin waɗannan zai iya aikata wani abu ba daidai ba ga bawa ɗan uwansa, kuma a bi kadu, wataƙila a yi hukunci. Ba za a yi la'akarin ai mahaukaci ba ne. Mahaukaci misali ba ya ɗauki makami din kashe mutane a ce ai a marfu'un anhu qalam ba. Sai a to ai shi ba shi da alƙalami, ku yi haƙuri ya ta kashe, ko ya taya mata fyaɗe a ce ku yi haƙuri mahaukaci ne, ko ya dinga sata dukiyarsu, ko ya dinga lalata dukiyarsu a ce mahaukaci ne. A nan wurin hukunci zai iya biyo baya, ko da ba irin hukuncin za a yi wa hankali ba. To haka nan yaro ƙarami, ba za a yi la'akarin yaro ba ne akwai ƙuruciya, bai yi tamizi ba, ya je dinga aikata abin da ba daidai ba da cutar da al'umma, kuma a sa masa ido ba hukunci. A'a, wannan ana magana ne akan haƙƙin Allah subhanahu wata'ala.
Abinda Allah ya wajabta wa bayi shi bai yi ba, to Allah ba zai kama shi ba. Abinda Allah ya hana bayi kuma shi yayi, Allah ba zai kama shi ba. Saboda haka mukallaf yawancin malamai suna fassara shi al-balighul aqil. To amma ba wannan ne kadai taklifi ba. A musulunci lallai bayan waɗannan din sai mutum ya zama musulmi. Duk da cewa da yawan malaman usulul fiqh suna cewa al-kuffaru mukhatabuna bi furu'i shari'a. Idan Allah subhanahu wataala ya ce ayi sallah, idan ya ce ayi zakka, aikin haji, azumi, kar ayi zina, kar a sha giya, kar ayi sata, kar ayi tata, kar ayi kaza, kar ayi kaza, wannan magana da musulmai yake kadai ko haka kafirai? To malamai sun yi saɓani, amma mafi ingancin zance har da kafirai yake. Ko shi yanzu kafiri ya ci banza idan ya sha giya, ya ci banza in ya zina, ya ci banza in ya caca saboda shi kafiri ne. Ba haka abin yake ba. Illa iyaka zunubin saboda kai zunubin kafirci, amma dai akwai wannan zunubin. Kamar yadda kafiri in baya sallah, tunda baya sallah din, shi ke ci banza da bai sallah ba. Azumin Ramadana ya zo ya kare, kafiri bai ba, ya ci banza bai azumi ba. Yana da dukiya ya tara baya zakka, ya ci banza baya zakka. Allah ya siya masa hukunci akan wannan. Wato bayan hukuncin kafircinsa kuma za a zo keke da keke dukkan abin da ya yi ba daidai ba sai a masa hukunci a kansa. Sabanin shi ko musulmi in ya aikata irin waɗannan ayyukan, to iya wannan din za a yi masa na wannan laifuka in Allah bai gafarta masa ba. Amma ya tsallake wajen kafirci tunda shi musulmi ne, da haka ko da ya shiga wuta a masa azaba, in ba a yafe masa ba, wata rana zai fito ya tafi aljanna. Amma kafiri in ya shiga shi kenan ba zai fita ba. Wannan shine babban bambanci. Saboda haka ita wuta dama ta kafirai ce, kamar yadda Allah ta'ala ce u'iddat lil kafirin. An tanaje ta ne saboda kafirai, ba dan mu'minai ba, ba dan musulmai ba. Da haka musulmi in ya shiga wuta, to shi ya jawo kanshi matsala, ya shiga ba gidan shi ba ne. Zai je ya zaman jarun ne na wakafi kenan zuwa lokacin da aka gama wanke shi ya ɗaure yawan ku, sai kuma ya koma aljanna. Amma kafiri shine gidansa ce, in ya shiga ba fita, ba za a canza mishi ba. Allah ya gafarta mana. Saboda haka in an ce mukallaf sai ya zama musulmi dangane da amfanin wannan taklifin, wannan nauyin da aka dora, to amfaninsa sai ya zama musulmi. Idan bai zama musulmi ba, ko da ya aikata aikin bai da amfani gare shi, Allah ba zai karɓa ba. Saboda Allah ta'ala ya faɗa a haƙƙin kafirai: wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Abinda duk kafiri zai aikata a duniya na aiki zai zama kura a washe kiwa ranar kiyama, sai dai in Allah ya saka mashi a duniya, amma a kiyama ba zai samu komai ba. Saboda haka mukallaf shine wanda yake musulmi, baligi, mai hankali, shine wa mukallaf. A nan wurin ina so yan uwa mu kula, duk inda ka ji yajibu alaihi kaza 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 a cikin halari, duk dai ana magana akan mukallaf. Sai ka kaddara mukallaf a wurin, wa yajibu alaihi ay wa yajibu ala al-mukallaf kaza kaza. Haka nan in ka ji wa ya harumu alaihi ay ya harumu ala al-mukallaf kaza kaza kaza. An gane ko? Saboda haka awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imani. Farkon abin da yake wajibi akan mukallafi shine inganta imaninsa. Al-iman, me abin da ake kira imani? Imani a yaren Larabawa shine at-tasdiq, kawai gaskatawa. Sawa'un gaskatawa ta addini ce ko ba gaskatawa addini ba. Ko ne baka labari kace gaskiya ne, to amanta bihi, amma fi lughatil arab. An gane? A wajen Larabawa idan mutum ya gaya ma abu kace gaskiya ne, to kaga ka imani. Wannan bai shafi shari'a ba ke. Saboda haka ma'ana ta lugha ta yaren Larabawa al-imanu at-tasdiq. Kamar yadda 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam lokacin da suka je da Annabi Yusuf suka dawo babu shi, suna kare kansu da maganganun da ba gaskiya ba. Abinda suka ce wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Ai bi mu'minin lana ai bi musaddiqin. Wato ba za ka gaskata ko da gaskiya kuka faɗa, to ina ko ga ba gaskiya kuka faɗa ba, ko gaskiya kuka faɗa ba za ka gaskata ba. A nan wurin duk mai hankali da ya tsaya sai cewa ba gaskiya kuka faɗa ba. To da haka abin da ake nufi a yaren Larabawa kenan a tasdiq, gaskatawa. Amma idan an ce al-imanu a musulunci, a shari'a, abin da ake nufi shine tasdiqun bil lisan, ko kuma a ce Nutqun bil lisan wa tasdiqun bil janan wa amalun bil arkan. Wannan suna cewa shine ta'arifin imani. Nutqun bil lisan ya zama harshen ka ya furta abin da ake buƙata na imani. Sannan kuma a samu gaskata wannan a zuciyarka, zuciyarka ta yadda da wannan abu ba kawai a bakin ba. Sannan kuma aiki ya bayyana haka, ka aikata a aikace. Idan harshen ka ya furta imani amma zuciyarka bata amince ba, mutumin da ya wannan ba musulmi ba ne. Waye shi?
Kafiri.
Na'am?
Kafiri ne.
Yawwa, munafiki da kyau. Ai kafiri shi bai yadda a harshen ba ma. A harshen ma bai yadda ba, shine kafiri. Amma munafiki shine wanda a bakinsa zai ce ya yadda. Idza ja'aka almunafiquna qalu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu wallahu yashhadu innal munafiqina.
Nashhadu.
To wannan shine munafiki. Wa idza laqul ladina amanu qalu wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wannan shine munafiki. A bakinsa zai ce ya yarda da abin, amma a zuci bai yarda ba. Idan ya yarda a bakinsa, ya yarda a zuciyarsa, amma bai aikata ba, bai matsayin shi?
Munafiki.
Na'am? Munafiki ai yana aiki. Ai munafiki yana aiki dan ya samu kariya.
Gaskiya.
Saboda asali dama abin da ke janyo munafunci tsoro. An gane ko? Tsoro ke janyo munafunci. Me yasa ba a samu munafiki a Makka ba? Har manzo Allah ya hijira, ko akwai munafiki ƙwaya ɗaya? Babu. A garin Makka ba munafiki ƙwaya ɗaya. Sai dai ka samu kishiyar munafikai. A'a. Kafiri kishiyar musulmi ne. Mun gane? Kafiri kishiyar musulmi ne. Ai an fahimci kishiya ko? Musulmi ya gaskata a bayyane da ɓoye.
Eh. Eh.
Kafiri ya ƙaryata a bayyane da ɓoye. Kun ga shi ne kishiya.
Na'am.
To shi ko munafiki ya gaskata a bayyane, ya ƙaryata a ɓoye. To amma in mun ce kishiyarsa a Makka wa kenan?
Kishiyarsa wanda ya gaskata, ya faɗa a harshe kuma ya gaskata amma bai aikata ba.
A'a.
Kafiri shi ne kishiyar munafiki.
Na ba shi ba ne. Gashi abu ƙarar malam mun yi gwari gwari.
Eh.
Muka ce musulmi shine kishiyar kafiri. Wannan ba wasa ƙwaƙwalwa nake ba ku ba. Na gaya muku an gama.
Eh.
Babu gyara a ciki.
Gaskiya ne.
Musulmi shine kishiyar kafiri. Ma an yakuna musliman am kafira.
Na'am.
Saboda haka musulmi ka yadda ya yi imani a fili ko?
Na'am.
Ya yadda a zuciya ko? To kafiri fa?
Eh. Da ba fili da
Ya karyata a fili, ya karyata a zuciya. To shi ne kafiri, kaga shi ne kishiyarsa. To shi ko munafiki muka ce shi ne wanda ya yadda a fili, ya karyata a zuciya. Waye kishiyar wannan?
A'a.
Kishiyar shi,
Ai Yahuda
Ba shi da
oh, kishiyar shi kafiri,
kafiri ne.
malam ba shi da Akaramakallah.
kafiri shine kishiyar shi.
Da.
Wanda ya aikata.
Wani irin musulmi?
Wanda ya aiki ya gaskata kuma ya bayyana aikinsa.
To
Akaramakallah.
ya gaskata a fili, ya gaskata a ɓoye. Shi ne kishiyar munafiki?
Ya gaskata a bayyane kuma ya bayyana aikinsa a bayyane.
Eh, shi ne ma'ana shi musulmi ya bayyana ƙarar ya yadda.
Eh.
Ya yadda a zuci kuma yana aikatawa.
Eh.
Kuma shi ne kishiyar munafiki?
Ba shi ne opposite each other ba.
Na'am.
Akaramakallah. Wanda ya yi imani da abun amma kuma bai faɗa ba a harshensa.
Ya yi imani da abin, amma a harshe bai faɗa ba.
Eh. Bai bayyana ba.
Saboda me?
Saboda tsoron kar abin da zai biyo.
Jayyid, barakallahu fi. To wannan shine a Makka. A Makka an samu wannan kamar yadda muka sani a tarihi. An samu musulman da suna musulunci amma suna koyi musulunci saboda tsoron sharrin kafirai.
Eh.
Kamar yadda aka samu shi ko munafiki yana musulunci a zahiri amma yana ɓoye kafirci.
Eh.
Shi ko wannan musulmin yana bayyana kamar kafircin zaka ce amma yana ɓoye musulunci. Kun ga shi ne kishiyarsa.
Na'am.
Mun fahimci wannan?
Na'am.
Shi ne kishiyarsa saboda a lokacin nan musulunci shine mai rauni. Musulman su ake azabtarwa, su ake halakawa. To kaga idan har ma za a yi wani abu dan a yi wata ƴan dabara, sai dai mutum ya ɓoye imani ya bayyana kishiyarsa. Amma ba za a samu munafiki a Makka. Sai da aka hijira zuwa Madina saboda musulunci ya yi ƙarfi. Su kuma waɗanda ba su yi imani su yadda da musulunci da gaske ba a zuciyarsu, tsoro sai yasa suka karɓi musulunci a zahiri. Saboda tsoro don su zauna lafiya. Saboda haka munafiki matsoraci ne. Amma mutumin da ya yarda da imani a harshensa kuma ya yarda da imani a zuciyarsa amma bai aiki ba, Shi wani iri ne, a cikin wani ɓangare za mu saka shi? Cikin kafirai yake, amma kafirin ba kawai ka ce kafiri. Sai ka ɗauki wasu manyan arnan duniya kamar Fir'auna, kamar Iblis. Wannan cikin su yake. Mutumin da a bakinsa ya yi imani da Allah, a zuciyarsa ya yarda da Allah, amma a aikace ba zai aikata ba. Shi ɗan haka yake. Fir'auna haka yake. Mun fahimci wannan? Kafircin duk da Fir'auna ya ba kan jahilci ya ba, yana sane.
Eh.
A zuciyarsa ya san ƙarya yake yi, ya san Allah shine abin bauta, shi cancanta. Kangara ce kawai ba za a yi.
Reni ne malam.
Na'am?
Reni ne.
Eh to, aka yi tare ne.
Reni. Eh.
Eh, to ma'ana dai ya yarda a bakinsa, yaushe ya yarda a bakinsa? Lokacin da zai mutu.
Eh.
Ya tabbatar da wannan.
Ya tabbatar.
Wato shi mai wayo ne zai wa Allah wayo. Ko?
Na.
Hatta idza adraka al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimina.
Qala amantu annahu la ilaha amana wa ana gaskiya wannan
Fir'auna ke faɗa. Duk abin da banu Isra'ila suka yi imani da shi, Allah ke da na yi imani da shi ya Allah.
Eh.
Yanzu yasa Allah ce al'ana yanzu zaka imani.
Eh.
Allah bai karɓa ba. To haka nan Iblis zaka ji rabbi bima aghwaytani fa bi izzatika. Da kansa abin da ya rabbi ya da Ubangiji sani bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard wa la ughwiyannahum ajma'in la aqudanna lahum siratal mustaqim. Sai ya faɗi kalmar girmamawa ga Allah, ina ma ya ce Ubangiji na, sannan ya faɗa abin da zai faɗa. Kaga aikin ne ba za a yi ba, amma ya yarda a bakinsa, ya yarda a zuciyarsa. To wanda yake da wannan shi ba musulmi ba ne, saboda akwai mutanen da suke da awon imani amma ba sa aiki. Wani kila ko sallah baya yi, amma in ka taba shi sai ce ai musulmi ne. Kuma in kai magana kila ce a takawa haula, ai tsoron Allah zuciya yake. Ai aljanna ta mai rabo ce, ta mai aiki ce ba ta mai rabo ba ce. In kai aiki sai Allah ya maka rahama sai ka shiga inda rabo. Amma ba kawai haka da ka kwanta ba ka komai ka ce kuma ta mai rabo ce a baka, wannan ba zai yi ba. Izgili ne ƙwarai da gaske. To saboda haka imani sai ya cika wannan sharuɗa uku. Sai an samu tabbatar da abun a harshe ka yadda, sannan kuma a samu gaskatawa zuciya ta karɓi abun, wannan kuma Allah ne ya sani, shine mai hisabi kansa. Sannan kuma a gaban ka kai aiki, mu'minai suna shaida kana wannan aiki, shine zai sa ka zama cikin zumra ta mu'minai har rayuwarka har mutuwarka, a yi maka hukunci a matsayin mu'mini. Kamar yadda muka sani, mun san rukunan imani guda shida ko?
Eh.
Malaika Jibril ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama mal iman ko akhbirni anil iman. Yace al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wannan su ne rukunan imani, ba wai ma'anar imani kenan ba, rukunai ne na imani, su ne ginshiƙai, dirkoki na imani. Waɗannan mutum ya ambata su a baki a matsayin ya yarda da ya yi imani da Allah a matsayin shi ne kaɗai abin bauta, ya yi imani da rububiyar Allah, shi ne wanda ya halitta, shi yake gudanar da halittarsa baki ɗaya, ba wanda yake abokin tarayyarsa a cikin wannan. Ya yi imani sunayen Allah shi kaɗai ke da irin su a matsayin da suke, wanda suka dace da Allah subhanahu wataala. Sannan ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin ɗan aiken Allah, wanda Allah ya aiko ya isar da sako zuwa ga duniya kuma ya isar da, kuma ba wanda za a yi wa biyayya farko in ba shi ba a cikin dukkan bayi. Sannan haɗe da wannan yin imani dukkanin manzannin Allah duka, waɗanda ya sani da waɗanda bai sani ba. Sannan ya yi imani da littafin Alƙur'ani mai girma a matsayin littafin Allah ne saukakke da gaskiya da gare shi, da lafazinsa da ma'anarsa duka daga Allah yake. Ya yi imani da wannan, kuma yana karanta shi, yana aiki da gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Haɗe da wannan ya yi imani da dukkan littafan da Allah ya saukar, waɗanda ya sani da waɗanda bai sani ba. Sannan ya yi imani da mala'ikun Allah, bayan Allah ne zaɓaɓɓu waɗanda Allah ta'ala ya halicce su da haske, kuma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna. Ya imani da wannan cewa ba sa saba wa Allah, abin da duk Allah ya umarce shi, ya umarce su, shi za su yi. Ba wanda ya san adadin su in ba Allah ba. Mala'iku ba a cewa maza ne, ba a cewa mata ne. Idan mutum ya ce mata ne ya kafirta, in ya ce maza ne ya yi bid'a. Mun fahimci wannan? Saboda in mutum ya ce mata ne ya karanta Allah, domin Allah ya karanta kafirai da suke cewa mata ne. In kuma ya ce maza ne ya yi bid'a, dan ba wanda ya faɗi ya ce maza ne. Shi yasa dai kawai ana ba su zamirin maza litashri, Ruwanka da jinsiyyar mala'iku, ka ce akwai jinsiyya kaza ko kaza, ba ruwanka da wannan. Kai dai kai imani su, tsawon imani kawai. Sannan kuma duk wani abu da aka faɗa game da su ya tabbata ko ya baka mamaki, musamman irin manyan mala'iku da aka ambaci ayyukansu, irin Jibril alaihi salam, irin su mala'ikun da ke tambaya a kabari, irin mala'ikan mutuwa da abubuwa na al'ajabi da yake aikatawa kullum, da mala'ika da zai busa ƙaho a mutu ya busa kuma a tashi, da makamantan dukkan waɗannan mala'iku, ka yadda da su, ka yadda da aikin da aka ce suna yi, baka kare ta cewa wannan aikin ma za su iya yin sa ba. To sannan kuma ka yi imani da ranar lahira, tun daga shiga kabari har hisabi da kammala komai da komai, duk abin da aka ba da labari a Alƙur'ani da suna kan shi inda ya tabbata. Sannan kuma ka yi imani da kaddara, alkhairin kaddara da sharrin kaddara. Alkhairin kaddara kusan kowa na yarda da ita. Da wahala ka samu mutumin da bai yarda da kaddara alkhairi. Har ma in wani ya yi maka wani ƙoƙari wajen samun wani alkhairin, za ka iya inkari kamar da abu ga Allah, dan kai rowa, dan ka kai godiya, ko ba haka ba? Misali, in ka ɗauko yaro ka kawo kasuwa, ka koya mashi kasuwanci, ka koya mashi sana'a, Allah ta'ala ya sa ya zama wani abu, ya yi kuɗi, ya yi arziki, kai kuma lokacin ƙila ka talauci, Allah ya juya abu. To inda za a zo ana magana a kan ka, kai tsohon mai gidansa, ya ga damar nuna shi mai cikakken imani da kaddara ne, ya ce Allah ne ya bani, shi din ne shi ya isa mun arziki, Allah ne ya mun arziki, ba shi ba. Ma'ana dan ya rowa, dan an ce ka taimaka masa, ka tausaya masa, zai ce a ni da Allah arziki ne, Allah ne bani. Kaga wannan imanin na kaddara na ƙarya ne, ba na gaskiya ba. Domin inda wani abu zai faru kishiyar wannan kuma sai ce wani wane ya cuce ni, shi ya mun mugunta, shi ya mun sihiri, shi ya mun kaza, shi ya mun kaza. Nan ba zai mai daga Allah 100% ba. To baka zama mumini sai ka yarda da wannan a bakinka da zuciyarka da aikinka. Ka yarda cewa duk abin da ya faru mai daɗi da mara daɗi daga Allah. Ba laifi ba ne idan ka ga wani ya shirya maka tudu, ka ɗauki mataki, ko kuma in za ka yafe ka yafe, ko in za ka ƙorafi ka ƙorafi, amma dai ka yadda bai isa ya cutar ba in ba Allah ya kaddara ba. Wannan shine imani da gaskiya da kaddara. Waɗannan guda shida wajibi ne mutum ya yi ikirari a harshen sai ya yarda da su, sannan kuma ya aje su a zuciyarsa ya amince su, sannan ya aikata su a aikace a gabansa baya rabuwa da su, sannan ya zama mai mumini. Amma kafin ya kai wannan matsayin, yana sallah, yana azumi, inda dukiya yana zakka, in ya samu damar aikin hajji ya sauke farali. Waɗannan rukunan guda biyar, kalmar shahada dama ta gabata. Idan su kansu ya tsaya bai kai ga waɗannan ba wajen tabbata a kansu kullum a kowane hali, to musulmi ne kawai, ba mumini ba. An fahimta? Mataki na farko musulunci, mataki na biyu imani, mataki na uku ihsani. Saboda haka zaka iya samun musulmi ba mumini ba, amma baka samun mumini ba musulmi ba. Allah subhanahu wataala ya ce qalatul a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Larabawan kawai suka zo suna gori, suna nuna cewa su masu imani ne, mu'mine ne. Allah ya saukar da aya ƙarya ta ce a'a, ba ku yi imani ba, kun dai musulunta. Wala ma ya da kullu imanu fi qulubikum. To kun da saura imani bai shiga zukatan ku. Kun ga wannan ke nuna cewa shi imani yana da alaka da zuciya fiye da alaka da fili. Amma kuma wannan alaka ta zuciya za ta bayyana shi inda gaskiya ne. Amma shi musulunci ya fi alaka da zahiri. Mun gane wannan ko? Saboda haka wannan a taƙaice shine imani. Tashihu imani, ya inganta imaninsa. To ya mutum zai inganta imaninsa? Waɗannan rukunai da muka faɗa kullum ka riƙa caji a kansu. Zuciyarka ka riƙa bita game da abin da ke cikinta, dangane da kusancin ka da Allah ko nisan ka ga Allah, saboda imani yana ƙaruwa yana raguwa. Al-imanu yazidu wa yanqus. Yana ƙaruwa yana raguwa. Allah subhanahu wataala ce wallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Allah shine wanda ya saukar da nutsuwa ga zukatan mu'mini don su ƙara imani akan imaninsu ko tare da imaninsu. Kamar yadda ya faɗa a ƙarshen Tauba ya ce wa idza ma unzilat suratun fa minhum man yaqulu ayyukum zadat hadhihi imana fa amma alladhina amanu fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Masu imani in an saukar da aya, Allah ta'ala ya saukar da hukunci, yana gargaɗi, yana wa'azi, imanin su sai ya karu akan wanda suke ci. Dan haka imani na karuwa. Mai risala yayi bayanin Kafin ka zama mai imani na gaskiya sai ka cika wasu sharuɗa da wasu ƙa'idoji. Mun ambaci wasu, za mu ƙara kuma da abin da ya faɗa. Mai risala Allah ta ƙasar rahama ya ce wala yakmulu qawlul imani illa bil amal, wala qawlun wa amalun illa bi niyya, wala qawlun wa amalun wa niyya illa bi muwafaqati sunnah. Wannan wajibi ne, kuma kamar abubuwa guda huɗu kenan. La yakmulu qawlul imani illa bil amal. Kawai ka faɗi imani, ai mu ne mu'minai, ai na yi imani, wannan bai yi ba sai ka yi aiki. Saboda kai mutum baya aiki ba mu'mini ba ne duk ikirarinsa. Wala qawlun wa amalun, haka nan da wannan maganar in ya faɗa da aikin da zai aikata din duk ba su da amfani illa bi niyya, sai da niyya. Me niyyar? Ikhlas, ya zama ya tsarkake zuciyarsa dan Allah yake wannan abu. Sannan wala qawlun wa amalun wa niyyatun illa bi muwafaqati sunnah. Duka guda uku ya yi ikirarin imani, sannan kuma ya ɓoye a zuciyarsa abin da yake ikirarin na gaskiya, sannan yana aikata shi a aikace, duk ba za su yi amfani ba sai ya dace da sunan Allah. Kaga kenan mutumin da zai aikata ayyukan imani amma ba shi da tambari daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shiriri ta kawai yake. Shiriri ta kawai yake, ba ruwan Allah da aikinka, domin Allah bai aiko maka wa da kowa da kowa da ya zaɓi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ya zaɓa da kansa ya aiko. In kuma ka ga naka bai ishe shi, bai ina shi bai ishe ka ba, sai ka ƙaru na wani da wani da wani, to yanzu ba wancan addinin na Allah da ya aiko Annabi Muhammad za ka yi kenan, wani abu daban kuma kake ƙoƙari. Amma matuƙar addinin Allah za ka yi ƙarƙashin tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ka haƙura da iya wanda ya zo da shi ya ishe ka. Kar ka ƙara komai, ka ƙara maka yadda. Ina fata mun gane. Me ma muka yi da har muke neman ƙari? Me muka yi? In akwai mai neman ƙari, sahabban Annabi za su nemi ƙari. Babu ganin irin su Abdullahi dan Amr, saboda tsananin ibada bibiya suke yi su ga ina za su lalubo, ina za su kalato. Suna nan kullum tare da manzo Allah suna zaune da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin cewa wani mutum dan aljanna ne sau uku. Ana zaune ana karɓar ilimi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum wajen kwana uku sai ya ce dan aljanna zai zo ya wuce. Sai ga wani bawan Allah wanda ba kwata ba kowa ya san shi ba, a damu da shi ba. Wani haka da zaka ce kamar wani haka ne gashi nan, sai ya zo ya wuce. A yi mamakin to wannan kuma ya aka yi samu aljanna. Haka aka yi na biyu, aka yi na uku. Abdullahi dan Amr saboda tsananin san ibada da lalibai a cikin haske ba cikin duhu ba, sai ya bi wannan bawan Allah. Mutumin bai san shi ba, yana matsayin sahabin Annabi, ga su a gari amma bai san shi ba. Kun ga wannan da shi mutumin bai ma cika shigowa mutane ana zama da shi, dan da bai san kowa. Ya je masa a matsayin shi baƙo ne, yana neman masauki. Mutumin ya bashi masauki, bismillah, ya shigar da shi gidansa, aka kawo abinci aka ci, aka yi ɗan hirar da za a yi ta ɗebe wa baƙo kewa. Lokacin bacci ya yi, Abdullahi ɗan Amr ya ce ina sauraron in ga ya tashi an kama kiyamun laili. Bawan Allah sai na ga ƴan nafilar sama ta wuce raka'a biyu ba, ya wuce masa yayi kwanciyar sa ya kawo bacci. Ya ce to ni fa na kwanta, ina akwai abin da za a yi aka ɗaukar Allah bako, bismillah, ni ina kwanta. Ya kawo baccinsa. Aka tashi da safe in ga ya tashi da azumin nafila, ya kawo karin kumallo muka ci ba azumi. Ina tsammanin ma in ba mantawa shi Abdullahi dan Amr ya ce masa ni azumi nake yi, amma shi mutumin ya ci abincinsa bai azumin ba. Haka aka sai da ya wajen kwana uku a gidansa yana kallon abin da yake. Ƙarshe ya gaya masa ya ce bawan Allah, gaskiyar magana ni ba bako ba ne. Kaji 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 abin da muka ji wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau uku sai ya ce dan aljanna zai zo ya wuce. Muna raba ido sai mu ganka sau uku kai kadai muke gani kai ne dan aljanna. Yayi murna ya farin ciki wannan bishara da aka yi masa. Ya ce to ni abin da ya kawo ni in ga wai wacce irin ibada kake da dare da rana haka samu aljanna cikin sauƙi haka, ni ma in kwaikwaya in je yi sai daga kai na ba ni ka.
Allahu Akbar.
Kwanta kai baccinka kuma ka wuni cin abincinka ba ka azumi. Amma ni ina yin waɗannan kuma na gani ba a nuna na an ce ga ɗan aljanna sai kai. Sai ce to gaskiya ban tabbatar me nake yi. Ya ce amma dai kawai ina wani abu guda ɗaya wanda nake jin kila ko in Allah ya dubin da rahama Zai iya gafarta min dalilinsa. Ban taɓa kwana da fushin kowa a duniya ba tun da nake. Saboda haka kafin a yi min laifi nake aje gafara. Mutum da ya yi min dama na gafarta mishi. Ba wai sai ya tambaye ni ba. Ba sai an mana sulhu ba. Saboda haka ban taɓa kwana ina tunanin wani ba. Wai dan ya bata bare. Ya ce bawan Allah wannan shi ne. Ai ba kowa ya sai kwaikwaye ka nan ba. Ko ba haka ba ne?